Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A al'umma ne, barkanmu da safiya. Application na Masallacin Gazali wanda ake fidda hatimi wanda muka ƙirƙira. Mun sake ƙara masa wasu features a ciki. Insha Allah yanda za mu nuna, za mu shiga mu nuna muku ga application ɗin nan. Za mu shiga cikinsa kamar haka. Idan muka shiga, za ku ga da iya fitar da hatimin Masallacin Gazali ne da murabba'i da mukammasi, amma yanzu mun ƙara musaddisi da musabba'i da musammin da mutassa'i da kuma mu'ashshari, duka mun ƙara, da kuma hisabi abajada. Kamar yadda ake kallo, su ukun nan an riga da an san su, ba sai na nuna ba. Za mu fara daga kan wato musaddis, mun taɓa shi mun shiga kamar haka. Yawwa, ga yanda cikinsa yake, ga yanda cikinsa yake. Za a iya sa irin adadi na sura ko sunan Allah ko wani adadi da aka narka. Misali za mu saka adadin waniltu, wato Allahu su Allahu kenan, 4356. Sai mu danna insha, kun ga ga hatimi ya bayyana. Insha Allah hatimin musaddis kenan. To mutum zai iya fitarwa kowane adadi zai sa a sama kamar yanda muka nuna. Ƙwarai kuwa, a nan mutum zai sa adadi, bayan ya sa sai ya danna insha ɗin nan. Insha Allah nan kuma wajen gogewa ne, sai mun yi haka mun goge. Sai kuma mu koma baya mu shiga shi kuma musabba'i, gashi nan. Shi ma muka shiga muka sa adadi, misali mu saka adadin bismillah, sai mu danna insha, kun ga ga hatimin ya bayyana. Nan kuma gun gogewa ne. Yawwa, sai kuma mu shiga wato musammin, shi ma kamar haka. Misali sai mu saka adadi kaman adadin kowane adadi dai kawai mutum da za a iya sawa. Misali mu saka adadin wato bismillah, wani adadi ma dai mai yawa haka kawai. A danna ga hatimi ya bayyana, sai a kwafe kawai a yi amfani da shi. Kuma ba kuskure ko gyara ko ɗaya a ciki insha Allahu, sai da aka tabbatar da ingancin zubin tukunna. Sai kuma wato mutassa'i, shi ma ga shi nan. A nan mutum zai iya sa adadi ko nawa ne haka misali. Sai mutum ya danna insha, ga hatimi ta bayyana. Insha Allahu. Inda ya goge ga shi nan. Sai kuma hatimi na ƙarshe, ma'ashari, ga shi nan. Shi ma in ka sa adadi a nan, misali saka 6,666, sai mu danna wato amsa, ga shi ya fito insha Allahu. To haka kowanne insha Allahu, kowanne da musallasi shi ma ga shi nan, ka sa adadi ko nawa ne zai fitar maka.
Sannan akwai murabba'i, shi ma in ka danna adadi ko nawa ne zai fito maka. Sai kuma mukammasi, shi ma in ka sa adadi ko nawa ne ka danna zai fitar maka da hatimi. Haka yake insha Allah. Sai kuma wannan ɓangaren hisabi, misali za ka cire hatimin wani aya ko sunan Allah, za ka iya rubuta ayan ko kuma ce sunayen Allah da kake so a haɗa su ka misali Allahu daga adadin sana, As-Samadu ga shi nan ya fito kuma da adadinsa a haɗe. Sai kuma ce Alganiyu, Algani, Alganiyu, shi ma ga shi. Al-Mughni, Al-Mughni shi ma ga shi nan. Kuma kowanne da ka rubuta zai fitar ma da harafi da adadin kowanne harafin gashi nan. Kana iya sai ka ɗau adadin, yanzu misali wannan adadi ka kwafe shi kamar haka. In musallasinsa za ka fitar ko mukammasi ko musabba'i misali nan, ka shiga ka saka adadin nan, sai ka danna insha. Kun ga adadin nan ya fita, ga hatimin nan ya fita dai. Sai mutum ya kwafe ya ainihin je amfaninsa da shi insha Allah. Ƙwarai kuwa.